بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan mahalli a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimussalam. A zaman da ya gabata mun fara bayani dangane da abin da ya shafi nasabar al'imam Ali ibn Abi Talib alaihi salam, inda muna magana akan wato mahaifiyarsa Fatimatu bintu Asad. Sai ya zamana ainihin lokaci ya ƙure mana, inda kaɗan daga cikin abin da zan ɗan ƙara ishara akai shine ita ma ta kasance bahashima ce, wato kenan tsatsanta tsatsan Hashimawa, ta yadda ya zamana da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkaninsu tushensu ɗaya da manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma tafiya ta miƙe har zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam, har zuwa ga mahaifin Annabi Ismail, Annabi Ibrahim alaihi salam. Daga nan kuma tafiya ta miƙa har zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. To alhamdulillah, wani abu wanda ainihin zan yi magana a kansa dangane da nasabar Imam Ali alaihi salam shine cewa ya zo a ruwaya inda manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahima Ismail, cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, istafa, ya zaɓa, ya tantance, ya tace daga cikin ainihin ‘ya'yan Ibrahim, sai ya zaɓi Ismail alaihi salam. Wastafa min walad Ismail bani Kinana, sai kuma ya zaɓa daga ainihin ‘ya'yan ko daga ɗan Ismail alaihi salam sai ya zaɓi banu Kinana. Daga nan kuma wastafa min bani Kinana Quraishan, daga kuma wato zuri'ar Kinana sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya tantance, ya zaɓi ainihin Quraishawa. Sannan kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara cewa wastafa min Quraishin bani Hashim. Daga Quraishawan kuma sai Allah ya zaɓi ne, ya zaɓi ‘ya'yan Hashim, Banu Hashim, ya zaɓi Hashimawa. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wastafani min bani Hashim, sai kuma Allah ya zaɓe ni ni kuma daga cikin Banu Hashim, wato daga cikin Banu Hashim kuma sai ya zaɓe ni ni, wato in ji manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku duba ku ga wannan silsila, daga kan Annabi Ibrahim aka zaɓi Ismail, aka zo daga Ismail aka zaɓi ainihin Banu Kinana, daga Banu Kinana aka zaɓi ainihin Quraishawa, daga Quraishawa aka zaɓi Banu Hashim, daga Banu Hashim kuma aka zaɓo manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma a wata ruwayar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ana wa Aliyun min shajaratin wahida, yace da ni da Ali mun kasance daga wato bishiya guda ɗaya, wato daga tushe guda ɗaya. Don haka kenan daga Banu Hashim, wannan ruwaya za ta yi mana ishara akan cewa wannan Nasaba ɗin daga Banu Hashim kuma su biyun aka zaɓa. An zaɓi Imam Ali, ko in ce an zaɓi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an kuma zaɓi Imam Ali. Domin ko wannan ruwaya tana mana nuni ne akan cewa da shi ya ce ana wa aliyun, da ni da Ali, min shajaratin wahida. To wannan kaɗan kenan daga abin da ya shafi nasaba ta Imam Ali alaihi salam, wanda natija ta tabbata cewa na farko nasabarsa da nasabar manzan Allah abu guda ne, sannan kuma nasabarsa tana tuƙewa zuwa ga Annabi Ibrahim, sannan kuma dukkanin kakanninsu wannan tsatsan, don kada ko a wancan zama din na ishara aka kawai wani zo ce zai iskali ya ce ai akwai masalan Abu Lahab, ba shi wannan ake magana, a'a tsatsan tiriyan tiriyan da aka biyo, in dai wannan yana ɗauke da wannan ƙwayar zarra ɗin wadda Annabi da kuma Ali alaihi salam za su fito ta jikin shi, ba ta jikin ƙannan shi ko yayyen shi ko a'a, shi dai wannan kamar yadda aka taho abin Abdumanaf da sauransu da sauransu har zuwa Kinana, har zuwa Ka'ab, har zuwa Lu'ai, har zuwa da sauransu. To waɗannan ɗin nan gabaki ɗayansu muwahhidai ne, masu kaɗaita Allah subhanahu ta'ala ne, muminai ne. Allah ne ya zaɓar wa manzansa wannan zuriya ɗin, ya zaɓar wa manzansa wannan tsatso ɗin, saboda akwai aiki na musamman da za su yi masa na shiryatar da bayansa, na nuna bayansa hanyar shirya, na tsamar da bayansa daga halaka zuwa ga rahama, zuwa ga gafara, zuwa ga ni'ima ta aljanna, da zuwa kuma ga yarda ta Ubangiji. Idan aka ce Allah ya yarda da kai, ai an gama magana. Idan muka ɗauko abin da ya shafi wannan shi ma a gurguje, muka ɗauko abin da ya shafi haihuwarsa alaihi salam, za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam an haife shi ne a ranar Juma'a, kamar yadda mafi yawancin ruwaya mafiya inganci suka tafi a kai. An haife shi ranar Juma'a a 13 ga watan Rajab a shekaru wato 30 bayan waƙi'ar giwaye. Waƙi'ar giwaye wanda kowa ya santa, ko in ce mafi yawancin al'ummar musulmi zai wahala ka samu wanda bai ma san wannan ba, in dai ya karanta sira da tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman islamiyoyin dare ana karatun nan da ake na yarinta, ana ta koyar da mu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da haihuwarsa, da wuraren maulidi da ake yi, wanda alhamdulillah yanzu maulidi ya tumbatsa, ya kai mustawar da akan faro shi tun kan watan ma ya kama har zuwa watan, har zuwa ƙarshen watan, har bin wata ake ne ko rake wata ake cewa da sauransu. To alhamdulillah muna maraba da wannan. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka masu maulidi, ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu san manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mun sani cewa akwai abin da ake cewa shekarar giwaye, wanda a wannan shekarar ce bayan Allah subhanahu wataala ya nuna ƙarfinsa da buwayarsa da ikonsa da samuwarsa akan wasu mugaye da suka zo za su rusa ɗakin Ka'aba. A wannan shekarar kuma bayan wannan faruwar wannan abin da bayyanar da matsayi da ɗaukaka da daraja da girma na Abu Talib, na Abdul Muttalib kakan manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, domin ko shine ya tsaya yake cewa to ya Allah, wannan ɗaki naka ne, na kai zaka ba ɗakin ka kariya, mu dai muna ba wato dabbobinmu da sauransu da zuri'anmu kariya, amma wannan da abin ya tunkaro to abin ya fi ƙarfinmu, don haka kai ne za ka ba ɗakin ka kariya. Wanda yake nuna cewa su muwahhidai ne. Duk wanda ya bi tarihin nan da ake koyar da mu ɗin nan a Islamiyya, in dai ba yanzu wasu sun zo suna neman su hana maƙiya annabi, to mu sani cewa wannan tun kafin a haifi manzon Allah abin ya faru, wanda yake nuna cewa ainihin Abdulmuttalib kakan manzon rahama, kakan Imam Ali, akan tauhidi yake. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu san wannan, mu kuma tsaya akan wannan. Allah ya zaɓa su yayi, kada wani ya zo ya ce maka mushrikai ne, kafir, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Su suna nan akan milla ɗin kakansu Annabi Ibrahim, sun kasance ba wanda ya ce su kira kowa, amma su suna nan akan wannan milla ɗin ta kakansu Annabi Ibrahim da kakansu Annabi Ismail. Da haka a wannan shekarar ma ta haihuwar Annabi, wato shekarar giwaye, wato imanin Abu Abdulmuttalib ta bayyana. To amma abin da nake son ishara akan nan shine a wannan shekara ta Giwaye aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan shekara 30 aka haifi Imam Ali alaihi salam. Wato kenan tsakanin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali shekaru 30 ne cir. Shi ya sanya ma a nan gaba za mu gani cewa lokacin da aka aiko da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da annabta da risala, yana ɗan shekara 40, shi Imam Ali yana ɗan shekara 10. A nan ma za a iya turmuza hancin makiya masu ƙoƙarin jonawa Shi'a kashin kajin cewa ai suna cewa Jibril wato kuskure yayi, wace cewa ne. Waɗannan abubuwa duka a guje su, tatsuniyoyi ne, ƙoƙari ne na ɓata wasu waɗanda ba a so da sauransu. A wannan shekara ta 30 bayan waƙi'ar giwaye aka haifi Imam Ali alaihi salam. A wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda yake ƙara nuna daraja da baiwa da ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala yau Imam Ali alaihi salam shine cewa haihuwarsa da aka yi a garin Makka kuma a cikin ɗakin Ka'aba. Wannan wata falala ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bawansa, ƙanin manzansa, wasiyin manzansa, sarkin manzansa, al'imam Ali alaihi salam. An haife shi ne a ɗakin Ka'aba, a cikin ƙuryar ɗakin Ka'aba. Wannan falalar ma ita ma in mutum zai tsaya ya bibiyi wasu daga cikin waɗanda suke riya cewa su ma masoya annabi ne, zai ga cewa ainihin sukan yi ta ƙoƙarin kakkawo abubuwa shubuhohi da ƙoƙarin rage kima da darajar ita wannan haihuwa ɗin da sauran abin da ya kama da wannan. Na'am, su yi lokacinsu ne, damar su ce, amma su sani ba za su iya dishe wannan haske ba, ba za su iya dishe wannan falala ba ta Imam Ali alaihi salam, cewa an haife shi ne a ɗakin Ka'aba, kuma ainihin shi kaɗai ne aka haifa a wannan guri, babu wani. Wannan ainihin ruwayoyi mutawatirai sun tabbatar da haka, malamai daban-daban suna da Shi'a sun tabbatar da cewa lalle Imam Ali alaihi salam shi kaɗai ɗin nan shi kaɗai ne aka haifa a wannan ɗakin. Ko da mutum ya ji an ce ai wane ma an haife shi, to ya sani wannan ruwaya bata inganta ba, wannan kissa ko wannan tarihi bai inganta ba. Imam Ali alaihi salam shi kaɗai ne aka haifa a cikin wannan ɗaki na Ka'aba, ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin littafi na Al-Mustadrak ala Sahihain, yana cewa qad tawatarat al-akhbar anna Fatimata binta Asadin waladat Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib fi jawfil Ka'aba. Cewa ruwaya ce, labarai ne mutawatirai dangane da ainihin me cewa Imam Ali alaihi salam, ko ita Fatimatu binta Asad, wato mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, ta haifa Amirul Mu'minina ne a cikin tsakiyar ɗakin Ka'aba. A wannan ruwaya ce wadda ta zama mutawatira a cikin ruwayoyi a cikin littafanmu na musulunci. Hakanan ya zo cewa ainihin a cikin wata ruwaya din cewa a cikin littafi Rawdatul Wa'izin an Jabir bin Abdullah al-Ansari yana cewa sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an miladi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, faqal. Jabir bin Ansari wanda kowa ya riga ya san shi, Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda kowa ya riga ya san shi, ainihin fitacce, tsayayye da kakke, kuma a sahabiyul jalil, wato sahabi ne mai daraja, mai ɗaukaka, mai kima a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin manya-manyan sahabbai na kurkusa kuma ma'abota falala da suka yi rayu tare da manzon rahama, suka yi imani da shi a rayuwarsa da bayan babu shi, har zuwa lokacin da su ma Allah ya amshi rayukansu. Yana cewa na tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da haihuwar Amirul Mu'minina. Sai Imam sai yake cewa manzon Allah sai ce faqal ah ah laqad sa'altani an khairi mauludin wulida ba'di. Yake cewa lalle, annabi yake cewa to lalle kam Wato kayi min tambaya dangane da mafificin ko mafi alherin abin haihuwa bayana. Wannan ainihin makta'a ɗin tana da matuƙar muhimmanci, domin ita ma akan yi amfani da wato masu ƙoƙarin kawo shubaha, masu ƙoƙarin aibatawa, masu ƙoƙarin dole dai su sai sun kawo waɗansu hanyoyi na ruɗani ko waɗansu abubuwa na ruɗani tsakanin al'ummar musulmi, sai sun kawo farraƙa, sun kawo rarrabuwa da sauransu. Sukan yi ta ƙoƙarin duk lokacin da aka ji wani mabiyin makarantar Ahlul Bait alaihi salam ya magana akan Imam Ali, kan falalar Imam Ali, kan fifikon Imam Ali da sauran abin da ya kama da wannan, sai kaga kawai mutum yana, sai kaga suna ƙoƙarin nuna cewa aha, kun gani ko, suna nuna wai sai su dinga zargin cewa ana ɗaukaka shi akan annabi. Alhalin ina ina ina, ba haka lamarin yake ba ko da wasa. Duk sanda aka ji wani ma'aboci ko mabiyi, zan ce mabiyan Ahlul Bait alaihi salam, in dai akan saninsa kuma akan sani yake maganar, kuma da gaskiya yake magana, kuma da ilimi, akan ilimi, ma'ana akan bibiya ya bincika ne yana maganar ne a matsayin cewa shi ma ya gani ne an rubuta an nakalto ne da sauransu, ba yana yi ne bisa san rai ba, inda akan gaskiya zai yi, to babu wani mabiyin Ahlul Bait alaihi salam da yake ji a ransa akwai wani cewa Imam Ali alaihi salam yana da fifiko akan manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ya sanya ma a nan wannan ruwaya din gashi nan tana magana akan cewa khairu maulidin, ko da annabi ya ce mafi alherin abin halitta ko abin haihuwa, sai ya ce ba'adi, bayana, wato bayan shi manzon rahama mafi alherin abin haihuwa shine Imam Ali alaihi salam. Haka wannan ma yana da kyau mu kiyaye, mu tabbatar cewa lallai manzon Allah ko gami ba a yi tsakaninsa da Imam Ali, ba ɗaya suke ba. Wannan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗan aiken Allah, yaya kuma ga Imam Ali, wanda shi ya reni Imam Ali, ta ina kuma Imam Ali zai zo ya fi wanda ya rene shi, ya kuma ya fi wanda Allah ya zaɓa ya aiko shi da annabta, ya sanya shi ya zama imamul mursalina? Yaushe hankali zai karɓa? Ba dai a cikin addinin musulunci ba. Duk falalolin da ke tattare da Imam Ali alaihi salam koma bayan na annabi ne. Duk lokacin da mutum ya ji ta falala daga ta Imam Ali alaihi salam, to ya ce annabi ya ninninka wannan so miliyan, falalar shi ta zarce nan gurin, ta wuce nan malala. To wannan kenan. Sai ya zama Imam annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allaha tabaraka wa ta'ala khalaqani wa aliyan min nurin wahidin. Annabi yake cewa lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce ni da Ali alaihi salam, ya halicce ni, ya halicci Ali alaihi salam daga haske guda ɗaya. Can ruwaya da ta gaba ta take cewa thumma naqalna, sai ruwaya take ta tafi akan cewa ta isa inda yake cewa thumma naqalna min sulbihi fil aslabi tahirat. Sannan sai Allah ya dinga naƙal, ko sai muka dinga wato motsawa, muka dinga ciratuwa, ko sai Allah ya dinga ciratar da mu daga wato daga sulbinsa, daga tsatsan annabi Adam alaihi salam zuwa aslab tahirat, zuwa wato tsatsanni, in ya inganta Hausar, tsatso tsatso masu tsarki, ilal arhami tayyiba, zuwa kuma ga cikunna ko kuma a ce mahaifa masu tsarki, su ma suna ana ta naƙaltar su, ana ta wato tsiratar su ko ciratar su daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso masu tsarki, daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa masu tsarki. Falam nadal kadhalika hatta atla'ani Allahu tabaraka wa ta'ala min zaharin tahirin. Har Allah subhanahu wato na mun kasance haka, muna ta kai komo, muna ta kai komo, muna ta tsiratuwa, muna ta ciratuwa zuwa ga wata mahaifa, zuwa ga wasu tsatso, har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke ni ya kai ni zuwa ga tsatso mai tsarki, shine mai wa huwa Abdullah, zuwa ga Abdullah, ya kai ni zuwa ga tsatson Abdullah bin Abdul Muttalib. Fastauda'ani Khair rahimin, sannan kuma sai ya zama ciki wanda yake shine mafi alheri ya zama shine ya ɗauke ni. Wahiya Amina, ita kuma ita ce Amina. Insha Allah, saboda ƙwarewar lokaci shi ma a dole a nan za mu tsaya, ba don mun kammala ita wannan ruwaya ɗin ba. Amma insha Allah idan kuka tarbe mu a zaman mu na gaba, zai zama mun sake maimaita ita wannan ruwaya ɗin domin muhimmancin ta, wadda take ishara akan yanayin yadda haihuwar Imam Ali alaihi salam ta kasance. A nan ne muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.